Alƙawarin Masoya, littafi na 45. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafi Alƙawarin Masoya, littafi na 45. A littafin da ya gabata, littafi na 44, mun dakata daidai inda dariya nan na ta sake da ƙarfi ganin yadda Labin ya haɗa gabas da yamma, don shi a duniya kam ya tsani ya ji wai kalmar girma daga wajenta. Miƙewa ta a guje ganin yayo kan gado da niyyar kamo ta, ai da gudu ta sauka ta nufi ƙofa, amma kafin ta yi har Lab ɗin ya kama ta. Ɗaga ta yi da ƙarfi ya maka ta akan gado, tsorata ta yi ta ƙwala ƙara, duk da gadon dai mai laushi ne, don sai da ma katifar ta lotsa ta ƙara tashi da ita. Bin katifar yayi ya danne, kana ya haɗa fuskan su waje ɗaya yana huci kamar wani kumurcin maciji. A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wanda ke karanto muku shi a madadin karatu na sadaukar shi ga Zizi Baby. Zaliha na sadaukar ma labarin a madadin karatu na fa, ba wai littafin ba, dan bana da iko da littafin. Wannan mallaki ne na mai shi, saboda haka a madadin ni sai mu wuce kai tsaye. Fuskar ta ta saka take bi da ido, fuskar shi take bi da kallo tana kallon mijin nata, sai kuma ta saka hannu a hankali ta shafa gemunsa da ya cika dam da gashin. Buge hannun ta yi irin baya, sannan ya ce, "Wallahi wallahi daga yau kika ƙara min maganar girma zan baki mamaki. Yaushe ma kika girme ni a gidan uban wa? Ha, ka ma manta na ga date of birth naka? Na fa baka wata 2." "Wallahi ƙarya ne, babu wani wata da kika bani, kuma ma kika ƙara cewa kin ban yafe ba wallahi." Ganin faɗa na son zama babban magana, kuma ma gashi ta gama ya hau zuciya. A hankali ta kama lips nashi ta saka ta fara lotsa, tana tsotsa, tana abin nan. Lumshe ido ya sai kuma ma ya zame bakin shi a nata, ya ƙara mai ita kuma ta ƙara maidawa. Ya zame nata ya maida nashi. Ya kama yana tsotsa, duk lokacin ma da ta yunƙura ma za ta amshi nashi sai kuma ya saurin zame nashi a nata. In ta yunƙura za ta yi masa sai ya hana ta, shi ya rinƙa yi mata. In ta yunƙura za ta kama sai kuma ya ɗaga kansa a nata. Hannu ta saka ta kamo kan da ƙarfin tsiya ta haɗe da cafkar ɗan tsokakken bakin nashi ta saka kawai ta fara tsotsa. Ɗan zame jikinta ta yi a nashi ganin abun na son ya wuce gona da iri. Ajiyan zuciya ya sauke, kana ya ɗago ido ya kalle ta ganin tana ƙoƙarin mai da rigan jikinta. "Ya haka? Kaga." Ta nuna masa agogon bango ta ce, "Isha'i yayi, ya kamata ka tashi ma ka je ka yi wanka, ka yi sallah, ka ci abinci." Hararanta ya ce, "Wankan da na yi kafin ma na yi mangariba fa. Ha, ai wani za ka sake yi, wancan ya ɓaci." Kana ta miƙe ta bar ɗakin. Zaune suke a kan dining suna cin abinci, ya ƙara tambayar ta a karo na uku ina yaransa. "Suna wajen Ade, ka san yaran nan tun azahar ma har yanzu ban ji ɗuriyarsu ba." Tura abincin hannunsa ya yi baki kana ya ce, "Ai su in dai da madara baka da matsala da su." "Gaskiya ne kam." Bayan sun gama cin abinci, Lab ɗin ya zauna a falo tare da kunna TV yana kallo. Zuwa ta ta zauna a ƙasan kafet ɗin da ke kusa da kujeran. Hannu ta saka ta ɗago ƙafarsa ta ɗaura akan cinyarta ta soma matse masa, kana ta soma magana kamar haka. Mijinta. Ɗaga ido ya kalle ta, suka haɗa ido, sai kuma ma ya ɗago mata gira alamar tambaya. "Akwai magana da nake son mu yi da kai, mijina." "Ina jinki." "Akan maganar komawar ka Najeriya ne. Gaskiya ban ji daɗi ba kuma ban so abun ya faru ba kwata-kwata." "Me ya faru wanda baki so ba?" Ya tambaye ta yana ƙwace ƙafarsa daga kan cinyarta. "Dama akan maganar tafiyar ka Najeriya ne, a gani na ai bai kamata ka ƙi zuwa ma ko dan abin da zai je ya dawo da. Baka tunanin ran da asirin mu ya tono kada a ce ma saboda ni ne ka ƙi komawa gida?" Haɗa fuska yayi kana ya ce, "Wato ƙara na Ade ya kawo miki kenan ko? Ke kuma ga ki uwata." "Ka yi haƙuri, ba ƙaran ka ya kawo mini ba, ya dai ya zo ya ban shawara akan abin da ya dace ne, kuma kaga duk duniya wallahi bana tunanin zaka samu abokin da ya kai Adewale tsakani da Allah yake son ka, kuma ma ya so maka ma abin da yake so wa kansu." Shiru Lahad ɗin ya yi na ɗan wani lokaci kafin nan ya kalle ta ya ce, "To shikenan, in Allah ya kai mu rana ita yau za mu tafi Najeriya, amma fa ki sani zan yi kewarki." Dariya yake ta masa, ita ma haka. Haka suka ta yi suna kewar juna. "Amma fa in na je sati 2 ma zan yi na dawo." Waro ido ta ce, "Shekaran ka 2 ba baka je ba fa, ka je kuma ka musu sati 2, ai ya kamata ko babu komai in ka je kai musu wata 2." "Ke? In tafi in bar ya?" Knocking ɗin door ɗin shi ya hana shi ƙarasa maganarsa. Miƙewa ne na ta yi sanin wake buga ta shiga ɗaki. Lahab buɗe ƙofar yayi, Ade ne ɗauke da yara har da ma bag nasu ya shigo. Falon fuskar Lahab ko walwala babu ma ya koma ya zauna.
Fitowa nan na ta yi sanye da hijabi kamar yadda Lab ɗin ya ce mata ta daina zama idan mutane za su zo babu hijabi. Shi yasa ma har yau har su Muhammad ma ba su ma san ba musulma ba ce ita. Uncle, sai yanzu ma gaskiya kan sannunka da ƙoƙari fa, ka yi ƙoƙari wallahi. Tana ƙarasa magana ta cicciɓe su suka yi ɗaki. Zama Ade yana dariya, kana ya ce, daga gani ma dai Hajiya ta ba da umarnin tafiya ko? Shiru Lab ɗin ya masa, shi kan ma ko a jikinsa haka ya zauna yana masa hira. Daga baya ne Lab ɗin ya sauko, suka yi ta hira har ma suka tsaida ranar tafiya. After one week, yau ne ranar tafiyar Lab. Tun safe yake zaune a ɗakinsa, nan Nana ta shirya masa kaya, haka yaransa suna manne da shi. Ya ɗaga wannan ya aje, ya ɗauke wannan ya goya, haka dai 'yan Najeriya yau ba ƙaramin farin ciki suke ciki ba, especially ma matasa, the great footballer zai ziyarce su ƙasar, zai dawo ƙasarsa na haihuwa. A yau ga family ma ga baki ɗaya ma suna cikin annashuwa, kiran waya kan ma Lab har ya gaji da ɗagawa, wanda abokai ke kira su ƙara tabbatar da zuwan nashi a yau ne. Shigowa ɗakin nan nata ta shiga toilet ta haɗa masa ruwan wanka, kana ta fito tana ce ko ta fasa tafiyar ne lokaci na ta tafiya, ko ya fasa tafiyar ne lokaci na ta tafiya, bai da niyyar tashi yayi wanka. Miƙewa ya shiga ban ɗaki wanka ya fito, ta taimaka masa ya sanya tsadadden wani sport wear, wando ne dogo da roba sai riga a ciki, ya ƙara da jacket, boot ya sanya a ƙafarsa, ya ɗau hulan sanyi ya rufe arnin askin da ke kansa irin na 'yan ƙwallon nan, irin na 'yan ƙwallo wato 'yan ball. Kallon matarsa da yaransa da ke kan gado yayi, tana zaune tana kallon shi. Matsowa ya manna mata kiss a kumatu, ɗan hararansa ta yi ta ce, sai ka makara ko? A daina jiran ka a falo tun ɗazun, na fitar maka da bags naka tun da baka son akwatin. Na fa san zaki kewata. Ko in ce ma kin fara ma tun yanzu. Hawaye ne gangaro mata, da sauri ta saka hannuwa tana ƙoƙarin gogewa, kama hannuwanta ya manna mata kiss a hannu. Fuskarsa yana kallon tata, ya sake tsotsar hawayen da ke fitowa daga idanuwanta. Duk lokacin da kika yi kewata ki kira ni, ban yarda ki min asaran hawayenki ba, kin ji ko? Ki kira ni a daidai lokacin. Gyaɗa masa kai kawai ta yi, kana ta miƙe tsaye sanye da hijab, ta yi sauri ta tashi. Ya kalle ta ya ce, ina za ki kuma? Za mu raka ka airport. No, ba sai kin je ba, kin san ma an san zan bar ƙasar nan yau, so dole za mu haɗe ma da 'yan jarida, don haka ma ki zauna ma kawai. Da sauri ta ɗau Nazifi, shi kuma ma ya ɗau Nazifa, ta ce, to mu je na raka ka ko da compound na gida ne. To fita suka yi a ɗakin Ade suka samu a falo, sai duba agogo yake, ganin su yasa ya miƙe tsaye ya fita waje. Suna bin shi a baya, Muhammad da Jidda ne suka shigo, su ma suka musallama. Kana Lab ɗin ya baiwa matarsa Nazifa haɗe da shafa kan yaran ya shiga mota. Ade ya ja suka bar gidan cike da kewan juna. Najeriya babbar ƙasa, ƙarfe 5:30 daidai jirgin su Lab ya sauka. Bags nasa guda biyu ya ɗauka, ya goye ɗaya a baya, ya riƙe ɗaya a hannu. Kana Ade na ɗauke da nashi, kowa ya gansu da ya ga zaratan samari masu ji da naira da tashin ƙuruciya. Sauka Lab ɗin suka soma daga steps na jirgi. Yana sanye ne da baƙin gilas a fuskarsa, ga gemun nan nashi ya cika ya yi tumtum ta ko'ina. Haka Ade ma a hankali suna saukowa, ai ko nan hasken kyamara ya soma haska su, ji kake raras ras ras ƙes ƙes ƙes. Hannu Lab ɗin ya saka a hankali ya ɗan kare fuskarsa, sai kuma ma ya sake hannun nashi yana kallon jama'ar da aka bari ma suka shigo fili domin ɗaukansa. Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa tunani ko kuma hasaso cewa irin wannan zai zo haka ba. Fitowarsu waje tuni 'yan jarida suka ruɗe da jefa musu tambayoyi, shi dai Lab ɗin ko ɗaya bai amsa ba, sai jifa jifa Ade na ba su amsa, kasancewar abotar da ke tsakankaninsu ya sa duniya ta san da Ade na hannun damar Lab ne. Daga ido Lab ɗin ya yi nan ya sauke akan Ammar da Sharif har ma da Umaima da ke ta washe masa baki. Da sauri Sharif ɗin ya nufe shi, jakansa ya karɓa, shi kuma Ade ya nufi Papa da ya nufo su. Gaisawa suka yi cikin mutunci Lab. Kana Ade ya bi mahaifin nasa, shi kam Lab da duk rungumar 'ya'yan 'yan uwansa ya rinƙa yi cikin farin ciki da ƙaunar juna, suka rungumi juna sai unguwarsu. Hira kawai da yake tashi a mota, kowa na zuba, in ka cire ma Lab da in suka yi magana kawai sai dai ya yi murmushi. Sharif sai cewa yake ashe da rabon Lab ɗin zai ga bukinsa, shi dai kalla shi kan dai Lab dai sai murmushi kawai yake yi. Kawai surutu da tsokana irin na da duk sun bi sun ragu, yanzu babu.
Kaɗan sai fara'a, abu kaɗan aka masa sai fara'a, amma babu magana. Ga wani irin canzawar da suka ga bawan Allah nan yayi musu ga baki ɗaya. Lab ɗin ya cika, ga ƙiran ƙarfi, naira da wayewa duka sun bayyana a jikin shi. Sun ƙara ratsa shi sosai sosai. Tun da aka nufo layin nasu yake bin ko ina da kallo, babu abun da ya sauya sai abun da ba za a rasa ba. Hon Anwar yayi, mai gadi ya buɗe gate ɗin, suka danna mota ciki. Fara'arsa ta ƙara faɗaɗa ganin ahalin gidan gaba ɗaya sun fito tsakiyar gida suna tsumayin isowar shi. Sauka ya a motar a hankali, idanuwansa suka faɗa a na mami da ke ta murmushi. Ai da gudu ya je ya rungumi mahaifiyarsa ta baya, yana juyowa ya gama ɗan uwansa. Ƙara rungumar juna suka yi sosai. Very tight na ƴan uwa yaushe gamo. Zazzaune suke a falo sun tasa Lahab ɗin a gaba, Addaiya kam sai kuka take gunin tausayi. Tun da Lahab ɗin ya shigo gidan, saboda wani irin canji da ya ga baki ɗaya kamanninsu da Rab ɗin ya ja baya kaɗan. Yanzu mutane za su iya gane shi saboda daga ƙarfe da buga bol da Lahab ɗin ke yi, jikinsa ya fi na da kuma ya fi na ɗan uwansa. Miƙewa Lab ɗin ya zo ya rungumi Addaiya sosai, yana jin ƙaunar tsohuwar har cikin ransa. Hannu ya saka yana share mata hawaye ya ce, "Wai ba kya murna ne da dawowata? Eh, na dawo, anya kina so ma in koma na sake, in na koma na sake dawowa kuwa? Tun da na taho fa kuka kike." Da sauri ta ce, "A'a, kukan ma na murna ne, kuma ma ba zan ƙara ba." Dariya kawai 'yan falon suka sake, mami kawai da hawayen idanuwanta ta yi cikin murna. Lab bayan ya fito wanka, masallaci ya wuce shi da sauran mazan da ke gidan. Yana dawowa aka zauna cin abinci ana ta hira gwanin ban sha'awa, ga Umaima da baby boy nata ɗan shekara kusan 2 da wata. Haka ma Aisha ‘yarta ta girma sosai. Yusuf na mami ma an girma, Allah sarki. Da yake Rab ɗin na dawowa hutu, shi yasa ma bai wani ma ƙi Lab ɗin ba. Kwance Lab yake da Rab a ɗaki, sai hira Rab ke masa, yana mishi na wancan ya masa na wannan. Shi ma Lab ɗin ya sake jiki sosai, hira yake har bacci ya ɗauki Rab ɗin. Wayarsa Lab ɗin ya zaro ya kunna, ganin ƙarfe 12 na dare ya san yanzu zuwa yanzu safiya ne. Kiran ta yayi, ta yi sauri ta ɗauka, bidiyo call ne suka rinƙa hira, ta jera masa yaransa a sikirin ya kalle su kafin nan suka yi sallama. Lokacin har ƙarfe 2 na dare yayi, ya kwanta bacci. Washe gari da safe bayan dawowar su Lab ɗin ne bacci ya koma, ba shi ya tashi ba sai kusan ƙarfe 10 na safe. Ya fita ya karya tare da gaida jama'ar gida baki ɗaya. Da yamma likis Lab na kwance a falo sai jin surutan samari yake a ƙofar gida. Ba a jima ba sai ga mai gadi, wai dandazon yaran da ke tim nasu na su Lab ɗin ne suka haɗa zuga sun ji Hassan Lab ya shigo ƙasa, amma mai gadi ya hana su shiga ko tsakiyar gida. Miƙewa Lab ɗin ya sauya kaya ya fito, aiko yana turo gate ɗin wani irin ihu matasan suka sake har ma sai da suka cika unguwan da muryoyinsu, wanda ya sa wasu mata masu gulma fitowa su baiwa idanuwansu abinci. Kuɗi Lab ɗin ya zaro ya miƙa wani babba a cikinsu ya ce a raba, aiko zo ka ga murna. Shi kam tuni ya wuce cikin gida ya basu suka fara abubuwan da ya kamata. Lab ya zaga cikin dangi sosai, babu inda bai zaga ba, har wajen mama ma ya je, wato maman Muhammad, kuma duk inda ya je sai ya miƙa musu wani abu, duk da suna da arziki amma aka ce mai baka ai yana so a bashi, haka ma mai arziki bai ƙi kyauta ba duk dukiyarsa. Adewale ya zo wajen Lab yana tambayar sa ko Nabil ya zo wajen shi, amma Lab ya ce a'a, bai zo ba. Ade ya yi yayi da shi akan su je su gaida inna, amma Lab ɗin ya ce ba za shi ba. Sai ya zauna sosai yake kewar matarsa, don ma aƙalla suna waya sau 5 a rana. Wani lokacin in bai samu lokaci ba cikin dare ma sukan yi waya. Satin Lahab ɗaya a Najeriya ya tada maganar komawa nan, Abbu ya ce wane shi bai isa ba sai ya kammala hutunsa duka, amma Lahab ya ce shi kan gaskiya kan zai tafi, yana da wasa. Mami ta rantse ba zai koma ba sai ya yi wata 2n nan. An yi auren Sharif a idon Lab kuma alhamdulillahi biki an yi an gama lafiya, satin Lab yanzu 3 kenan da zuwa Najeriya. Kawai dai su Abu suka waye gari babu Lab ya tattara ya nashi ya nashi ya gudu, ba su ma san ma da zancen ba sai da ma suka ga bai kwana a gida ba tukun. Ran mami idan yayi dubu yayi mugun ɓaci ba na wasa ba lokacin da Rab ɗin ya sanar da ita, kuma ma ta ƙudiri aniyar Lab na kammala karatu ba zai ci gaba da zama a waje ba. Ninna karan kanta bata san da zancen dawowarsa ba, kawai dai cikin dare ne ta gan shi ya jiro, ba ƙaramin mamaki ta sha ba. Da ta tambaye shi lafiya, ya ce lafiya kenan, kewarta yayi kawai ya gudo. Babu wanda ya kira Lab daga gida akan gudun nashi, haka zalika ma shi ma bai kira kowa ba sai ɗan uwansa, hatta Ade bai san da maganar gudowarsa ba sai bayan ya tafi, kuma ma bai kira shi ba. Adewale ya kammala hutunsa lafiya ya dawo, sun ci gaba da karatunsu. Yaran Lab sun girma sosai, sai wayo suke ƙarawa.
Yau tun da Ninna ta tashi take jin zuciyarta na tsinkewa wanda bata san dalilin shi ba. Breakfast suka yi a dining su biyu, yaran su ma da ke zaune a falo suna wasa. Kallonta yayi ya ce, "Wai wife, me ke faruwa ne? Tun da muka tashi ma da safe na gama ko kuzari ma ba da shi. Wanka wannan yau ni na ma yaran nan ga baki ɗaya na ganki laƙwas. Gashi yanzu ma tun da muka zauna breakfast ɗin na kusanta da plate na nawa, ke ko cokali biyu ma baki ba. Me ya faru?" Dan ajin zuciya ta sauke kana ta zame tagumin da ke kumatunta ta ce, "Wallahi da tun da na tashi yau nake jin wani irin faɗuwar gaba da damuwa wanda ni karan kaina ban san dalili ba." To Allah ya rufa mana asiri, kin san wani lokaci shedan ma haka yake, sai ya saka maka faɗuwar gaba. Gaskiya ne, amma wallahi na rasa peace of mind. Ina ji kamar ma wani abu na shirin fa. Kul, karki soma, babu abin da zai faru da mu sai alkhairi. Gyaɗa masa kai ta yi suka ci gaba da cin abinci ba don hankalinta ma ya kwanta ba. Miƙewa Lab ɗin yayi bayan ma ya goge bakinsa ya ɗau school bag nashi yana mata sallama, har ya sa hannuwa zai buɗe ƙofa ya ji an yi knocking. Buɗewa yayi da mamakin Muhammad ne da gani kuma ma hankalinsa a tashe yake. "Lab, kana da labarin abin da ke faruwa kuwa da kai kuwa a Najeriya?" Ras ras haka gaban Lab ya faɗi, amma yayi ta maza ya ce, "Subhanallah, me ke faruwa?" Riƙe bakin Muhammad ya ce, "Ina wayarka?" A fusace Lab ɗin ya ce, Wani irin abu ne haka? In za ka gaya min ka faɗa min me ke faruwa. Wayata tun daren jiya da aka damin ma da kira cikin dare na kashe shi, kuma yanzu haka makaranta za ni." Wayarsa Muhammad ɗin ya zaro ya ɗan ya daddanna kana ya miƙa Lab. Amsa Lab ɗin ya yi sai kuma ma ya zare ido sosai yana kallon screen ɗin. A hankali ya koma baya baya ya mannu da jikin ƙofar falon, wani irin zufa na karyo masa. A hankali ya soma furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tare da sulalewa ya zauna. Muhammad ya ƙaraso masa. "Adewale, ka cuce ni." Shi ne kalmar da ya fara fitowa daga bakin Lab, ransa ya mugun ɓaci har jijiyoyin fuskarsa suka tashi ɓaro-ɓaro. Da gudu ya fito daga falon nashi ya nufi nasu Lab ɗin, hannunsa ɗauke da waya cikin tashin hankali turus ya yi ganin Lab ɗin zaune ɗabas a ƙasa ga Muhammad a tsaye kansa. Nufar Lab ya yi yana cewa, "Mun shiga uku Lab, ka san cewa." Kasa ƙarasa magana da ya saboda wani irin mugun kallo da tun da yake da Lab ɗin bai taɓa tsammanin yana da irin shi ba. Shi ya maka masa tare da miƙewa cakumo kwalarsa da ƙarfin tsiya. "Adewale, me yasa za ka yi min haka? Me yasa? Sake ni Lab, mu yi magana. Wallahi ka ji na rantse maka ni ban san yadda aka yi hotunan nan ma suka fita ba. In ma baka sani ba to waye fitar kenan? Waye fitar? Kai ne dai, kai ka ɗauki hotunan nan kuma a wayarka suke, wa zai fitar?" Muhammad sai ƙoƙarin ƙwace kwalar Ade yake a wuyan Lab amma abu ya gagara. Jin ihun tsawar Lab shi ya saka ne na saurin fitowa. Ai da gudu ta nufe su ta saka hannuwa tana ma Lab ɗin magana akan ya sake Ade, amma Lab ɗin ya ƙi. Da ta shiga tsakanin su ma bangaje ta yi har ma kusa faɗuwa ta yi. Don Allah Lab ka sake ni, a zato na jimawar da muka yi ko wani aka ce maka nama ko wani aka ce nama haka ba za ka yadda ba kuma za ka tsaya min akan gaskiyata, amma yau ni nake rantse maka ka kasa yadda har kana ma riƙe min kwala. Ade ya ce cikin damuwa don shi ya san dai babu wanda ya nuna wa wannan hoto a rayuwarsa. Jikin Lab ɗin ya yi sanyi, a hankali ya sake mishi kwalar ya koma ya zauna a nan bakin baranda ya riƙe kanshi. Tambayar abin da ke faruwa ne na ta yi wayar hannunsa Ade ya miƙa mata. Amsa ta yi, hotonsu ne ita da shi lokacin da take da ciki suna tsaye a tsakiyar gida, sai kuma wanda aka ɗauka a hospital ranar da ta haihu, duk su biyu da yaransu. Sai kuma ma wanda aka ɗauka suna zaune a falo, ko wata 5 ma hoton bai yi ba. Posting nasu aka yi tare da dogon sharhi kamar haka. Shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafan nan wanda aka fi sani da Hassan Lab, mazaunin America, yanzu haka an gano yana tare da wannan makashiyar Nnenna Obinna, tsohuwar classmate nashi wacce ma aka taɓa kama shi a kanta na zargi. Suna zaman dadiro har da yara biyu ba tare da sanin iyayensu ba. Kuka Nnenna ta sake da ƙarfi, shi kenan abun da suke gudu ya faru, amma ko da sunan wasa ba su taɓa tunanin ta wannan sigar asirin nasu zai tono ba. Matsowa ya kusa da Lab ta saka hannuwa ta riƙe nashi, a hankali ta soma ma magana. "Lab, ka sani daman irin wannan rana yana zuwa duk ɓoye-ɓoyenmu ko guje-gujenmu, amma ni ma ban ji daɗi da ta zo a wannan sigar ba. Amma ka sani dai daidai da rana ɗaya ban taɓa kawo a raina Ade zai aikata abu makamancin haka ba. Wataƙil wani ne ma ya aikata hakan saboda ya shiga tsakankaninku. Kar fa ka manta ba kowa ke son ka da Ade ba, bugu da ƙari ma Ade ya riga da ya zama wani ɓangare naka, bai cancanci haka ba.
Tsugunawa Ade yake da niyyar yi zai bai wa Lab ɗin haƙuri, da sauri Lab ɗin ya taro shi haɗe da rungumar sa yana bubbuga bayansa. A hankali ya ce, "Kai haƙuri abokina, raina ne kawai ya ɓaci, amma tabbas na san wanda ya aikata min wannan abu kuma na jima da gane shi. Fuska biyu gare shi, shi yasa na yakice shi a cikin rayuwata, amma wannan karo zan bashi mamaki." Da sauri Ade ya ce, "Waye kenan?" Girgiza kai Lab ɗin ya sake Ade ya shiga cikin falo, binsa suka yi a baya. Zaune suke dukkaninsu. Muhammad kansa ya kulle tamkar su. Kansa ya gama kullewa, tambayar su yake dama ba aure suka yi ba. A nan Adewale ke warware masa komai. Sai da ya mamakin abin da Lab ɗin ya yi, kuma ma sosai ya masa nasiha akan rashin ji da yake da kuma rashin jin maganar magabata babu kyau. Haka da zalika ya ba shi shawara akan ɓoye-ɓoyen nan ya ƙare, ya tinkari iyayensa kawai da maganar kawai kai tsaye ya faɗa musu gaskiya. Amma Muhammad, kana ga babu wata matsala kuwa? Ka san fa ita na zargin kisa ne akan ta. Komawar mu Najeriya babban hatsari ne fa, gwara kawai mu zauna a nan, maganar a yi ta a nan. Ka gani yanzu in suka ce za su koma Najeriya akwai hatsari. Haka ko aka yi, Muhammad sosai ya musu wa'azi, jikin Lab ɗin ya yi sanyi sosai, haka ita ma ta shiga damuwa. Wayarsa kan ma sai bai kunna ta ba sai dare. Ko bacci bai samu ba, washe gari ya tashi da zazzaɓi mai zafin gaske da ciwon kai. Duk ya biya taso suka tafi suka je asibiti, wato clinic, aka je aka duba. Magana ta yi girma a Najeriya, ko ina ka leƙa zancen ake. Ashe dama Lab da yarinyar nan ma suke tare, amma yayunsa ma suka yi tsayuwar daka da naira aka sake shi aka kashe magana sosai ta yi ta karaɗe ko ina da ko ina. Abunka da Najeriya babu inda zaka zaga baka ga hoton Lab da familin shi ba. Ga case ɗin nan na kuma ya zama sabo. Najeriya ta miƙa buƙatar ta ga America na son a kamo mata Lab a dawo da shi, amma suka kasa samun daman haka saboda matuƙar amfani da Lab yake da shi a gunsu. Haka zalika suka ce au ba sa da kundin laifinsa ko ɗaya, haka kuma su a wajen su haihuwa ba tare da aure ba ai ba abun tashin hankali ba ne. Dole Najeriya dai ta haƙura. Yau kwana 3 da faruwar abun haka. Lab kan ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Zazzaɓi ya ƙi ya sauƙi da ciwon kai, ga Nazifa ma na fama da ciwon ciki, amma ita ne nata ta kai ta hospital kuma ma jikin nata da sauƙi alhamdulillahi. Daren yau kamar ba zai kai safiya ba saboda yadda ciwon ya tasar masa ga amai duka. Hankalinta ya tashi kuma ma ta tsorata da ciwon nashi don ma duk ya biya rame. Tunda abun ya faru ko abinci baya ci sai ruwa. Kuka ta sanya masa da asuba akan ƙin zuwa asibiti da yi, gashi ma yana tashi zai je yi alwala ya faɗi a toilet. Gari na wayewa ta sanya sabon kuka tare da kiran Ade akan ya zo tare da ita. Suka bashi baki dai da ƙyar ya yadda Ade zai raka shi su je asibitin. Kana ya sauka suka tafi. Lamarin ƙasar Turawa su abun ma da ya faru bai wani ma zama abun magana ba kuma labarin abun yi ba. Daga isansu Lab aka kama shi a gado tare da ɗaura masa laidar ruwa da alluran bacci saboda tsawon kwanaki har guda 2 ko 1.5 ne da ya ɗauka bai rintsa ba. Sai yamma lis aka sallamo shi daga hospital suka nufo gida. Tunda suka tinkaro gidan nasu yake jin wani irin mummunar bugawar zuciya kamar za ta yi tsalle ta fito daga kirjinsa, amma sai ƙara maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake yana dafe da kirjinsa. Hankali ya murɗe abun da ake murɗewa na motar ya fita. A sannu yake takawa kamar zai faɗi. Da sauri Adin ɗin ya saka hannuwa ya buɗe masa ƙofar falo yana bin shi a baya da ledan magani. Tursiyai ya tsaya a tsakiyar falo tare da durƙusawa daga tsayen da yake zuwa zaune saboda mutanen da ya gani a falo. Mami ce da wata ƙawarta mara mutunci. Ganin na zaune a ƙasa kamar wata marainiya ta yi wufi-wufi, ‘ya'yanta a gaba kamar ma ka ce ƙit ta ruga da gudu. Ƙaraso bakin ƙaraso ƙaraso baƙin munafuki, algungumi ɗan iska. Mami ta ce tana miƙewa tsaye cikin ƙakkaurar murya ta yi maganar, babu ko dogon sassauci a cikin furucinta. Babu kuma alamar za ta sassauta masa. Hawaye ne cika a idanuwansa amma ya kasa daga kafarsa daga ma inda yake. Ba za ka ƙaraso ba ne ko sai ni na ƙaraso? Miƙewa a hankali ya taho gare ta, dukawa ya akan knee ɗin shi, ya riƙo kafaɗarta, ya riƙo ƙafarta, kana ya buɗe baki da niyyar baiwa mahaifiyar tasa haƙuri. Ji kake kau kau. Mami ta wawwanke shi da wasu irin razanannun maruka masu gusar da tunani, take hancin Lab ɗin ya fashe da jini. Bai damu da jinin da ya fashe a hancinsa ba. Kama ƙafafuwanta ya sake yi ta hankaɗa shi gefe.
Babbar magana. Ah, lallai kan. To, duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na 46. Kada ku manta, sunan labarin Alƙawarin Masoya, wanda ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi.